Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barka barka mu kuma sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da tunatar da ku cewa a ranar jiya ne 18 ga wannan watan na Disamba a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan aka yi bukukuwan cikon shekaru 62 da ƙasar Nijar ta zama jamhuriya. Saboda idan jama'a ba su manta ba, a ranar 18 ga watan Disamba na shekara ta 1958 ne ƙasar ta Nijar ta zama jamhuriya lokacin mulkin mallakar da ƙasar Faransa ta yi mata. Albarkacin wannan cikon shekarun 62, kamar yadda aka saba a ranar jiya ma shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu ya yi jawabi na musamman zuwa ga al'ummar ƙasar nan, jawabin da a cikinsa ya taɓo muhimman zantutuka da dama da suka shafi tattalin arziki, tsaro da kuma ayyuka iri-iri na kyautata jin daɗin rayuwar jama'a. Musamman ma ya taɓo zancen ire-iren ayyukan da aka samu aiwatarwa a cikin tsarin sallar karɓa-karɓa ta ranar 18 ɗin ga watan Disamba, sallar da ake yi kowace shekara a ɗaya daga cikin mayya-mayyan birane na jihohin ƙasar nan. Shekara ta bana dai, kamar yadda kuka riga kuka sani, jihar Diffa ce ta so ta karɓi wannan sallah, to amma saboda waɗansu dalilai na daban, musamman rashin kammala ire-iren ayyukan da aka so zartarwa a cikin wannan jiha domin karɓar wannan sallah, da kuma hasali ma annoba coronavirus, ba za a samu a gudanar da waɗannan shagulgulan ba. A cikin jihohi gaba ɗaya can ɗin ma an gudanar da salloli ko kuma abubuwa da dama domin karrama wannan rana. Ga dai Muhammad Lawali Malam Cilo ɗauke da rahoto dangane da irin yadda lamarin ya kasance a cikin jihar Damagaram.
18 ga wata na Disamba shekara ta 1958, 18 ga watan Disamba shekara ta 2020, shekaru na bin shekaru, kwanaki na bin kwanaki, yau shekara 62 da Nijar ta zamanto jamhuriya daga turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. Wannan shine ke ba da dama a kowane lokaci ake tafiyar da shagulgula na tunawa da wannan zagayewar ranar nan. A nan Damagaram, kamar yadda ya zan al'ada, ana gabatar da wasan wuta kamar yadda ake ambata shi. A wannan karo ma wani gungu na jami'an tsaro ya gabatar da barka da sallah zuwa ga magabata na bariki da na gargajiya a yayin da ya zamanto a gidaje daban-daban, hamma zaɓaɓɓu na al'umma. A dukkan waɗannan gidaje da suka ziyarta, suna gabatar ma da magabatan barka da sallah da fatan Allah maɗaukin sarki ya gwada mana na shekaru na ita wannan zagayewar shekaru 62 da Nijar ta zamanto jamhuriya. Sannan kuma dama ce da su magabatan suke yin amfani da ita su ma daga nasu waje don yi ma su waɗannan jami'an tsaro ga baki ɗaya da wanda ba su halarci wannan sabga ba ma barka da sallah da kuma yi musu fata na alheri dangance da wannan nauyi na tafiyarsu da al'amuran tsaron ƙasa, kare lafiyar al'umma da kuma dukiyarta da ya riga ya rataya a wuyansu. Kazalika kuma a dukkan waɗannan gidaje sukan yi amfani da wannan dama su magabatan don gabatar da ta'aziyya zuwa ga wanda suka rasa nasu, sannan da ba su ƙarfin gwiwa dangance da wannan aiki da suke tafiyarwa na tsaron ƙasa a faɗin wannan jamhuriya tamu ta Nijar gabaki ɗaya. Wannan yana da kyau mu shaida ma al'umma cewa lalle a cikin wannan lokaci da Nijar take fuskantar irin barazana dangance da al'amarin da ya shahi tsaro, lokaci ne da ya kamata irin namijin ƙoƙarin da jami'an tsaro ke tafiyarsuwa a jinjina musu kuma a yaba musu. Mu ma al'umma tuni cewa lalle wannan sallah dai a zamantowa irin shagulgula da suke biyo bayanta, ana gabatar da manya-manyan alkaryoyi albarkacin ita wannan sallah. Akan haka ne a cikin jamhuriyar Nijar aka duba a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Isufu, an shirya Doso Soga, Maradi Kwalliya, Agada Sokni, Tawa Sakola, Zandar Sabuwa, Tillabéri Candalo da kuma Difangala. To lalle a cikin wannan tafiya da muke yi ta zamani inda cutar nan da ke sarƙe lumfashi ta kawo dameji, to sai aka daga shagulgula na Difa hauran lokaci insha Allahu. Amma shugaban ƙasa a cikin sako da yake gabatarwa a jajibirin irin waɗannan ranaku, musamman na wannan sallah ta Nijar ta zamanto jamhuriya da ake cema Proclamation de la République, ya yi kira kuma ya ba da umarni yanke take na cewa dukkan 'yan kwangilar da aka ba su aiki a cikin tafarki na tafiya su da shagulgula na Difa Ingila, to su yi gaugawa kuma su kare su a lokaci insha Allahu don ganin Kamar ko ina, ita ma Difa ta ci gajiyar wannan sallah ta karɓa karɓa da ake ce ma tournant.
Yau ne aka soma jarabawar ɗaukar ɗalibai na fannin Special A waɗanda za su shiga makarantun horar da malaman makaranta, Ecole Normale a Turanci. A jimilce su 5,812 ne suka yi wannan jarabawar a ranar yau a nan birnin Yamai, inda aka rarraba su a cikin cibiyoyin jarabawa guda biyu, wato Lycée Issa Korombe da kuma Ecole Diori da ke nan birnin Yamai ɗin kamar da na kwatanta. Hukumomin da ke kula da harkokin ilimi masu kula da wannan aiki na ita wannan tsara wannan jarabawa sun tabbatar da cewa dukkan matakan da suka wajaba an ɗauka domin tabbatar da cewa babu magudi, babu wani son rai a ciki. Waɗanda za su samu sun samu ne hakikan saboda musamman dacewar da suka samu ita wannan jarabawa. Sama da haka ɗin zai ba da damar horar da malaman makaranta ingantattu waɗanda za su taimaka wajen ciyar da ilimi gaba a cikin ƙasar nan. 'Yan takara a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki na ci gaba da yaƙin neman zaɓen da suke yi domin tunkarar zaɓen da za a yi a ranar Lahadi 27 ga wannan watan na Disamba da muke ciki a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Shirya wannan neman zaɓe, 'yan siyasan na ƙoƙarin jawo hankalin jama'a talakawa domin su amince su kaɗa musu ƙuri'unsu a zaɓen da za a yi. Dangance da haka ne ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya a zaɓen shugaban ƙasan, Alhaji Muhammad Bazoum, a ranar jiya ya shirya wani babban taron gangami a Doso domin faɗakar da magoya bayan jam'iyyar ta PNDS Tarayya da ma sauran 'yan ƙasa su kaɗa musu ƙuri'unsu a ranar ta Lahadi mai zuwa. Ga rahoton da wakilanmu na jihar Dosso suka aiko mana domin ƙarin bayani dangane da wannan taron gangami.
A jiya shugaban jam'iyyar siyasa ɗan takara na PNDS Tarayya, Alhaji Bazoum Muhammad, ya jagoranci wani taron gangami guda biyu. Na farko dai an fara shi ne a garin Kobade can Fakara wanda ke cikin departament ta Boboye. Tabarkallahu, al'umma musulmi da dama ne magoyan baya wannan ita jam'iyyar siyasa suka halarci wannan zaman taron. To an samu jawabai daban-daban wanda aka yi dangance da zaman taron da aka yi. Amma bugu da ƙari, magabata na wannan yanki na PNDS Tarayya sun nuna ƙoƙarin su haikan saboda a cikin zaɓuɓɓuka da aka yi na ƙananan hukumomi, tarayya ita ce a sahu na gaba kamar sauran biranaki da suke cikin jiha ta Doso. To haka zalika ma ne cikin irin matsaloli wanda suke fuskanta, sun ce a halin yanzu abin da ya damu su sosai shine kamar hanya, ruwan sha wato musamman, da kuma gidan likita. To a cikin jawabi nasu wanda suka yi, shugaban jam'iyyar siyasa na PNDS Tarayya Bazoum Muhammad da kuma magatakarda na ita wannan dai jam'iyyar siyasa Hasim Mas'udu sun ɗauki alkawali da zaran shi Bazoum Muhammad ya hau karagar mulki, shakka babu abu na farko da za su yi shine wato lalle wutar lantarki a garin Kobade, na biyu hanya za a gyara, sannan kuma a ci gaba da wato ayyuka daban-daban. Gaci an kammala zaman taro na garin Kobade, an iso nan birnin Dosso, inda tabarkallahu al'umma dubannai dubannai ne suka halarci wato taron gangami da aka yi a nan istad da ke nan birnin Dosso. A cikin jawabin nasu wanda ya yi wato tuni da irin ƙoƙari wanda aka samu aka yi, sannan kuma shi shugaban jam'iyyar siyasa na PNDS Tarayya ya ce lalle azima game da irin matsaloli, ga dai irin wato hanyoyin da za a ɗauka game da wannan tsari da yi a cikin program ɗin nasa.
Za mu sarrafa, za mu yi aiki wanda za su shafi duk fannin rayuwar jama'a, suna nan cikin wannan kundin nan. Mun san hanya nawa za mu yi, mun san makaranta nawa za mu yi, mun san gidan likita nawa za mu yi, mun san ma'aikata nawa za mu ɗauka kowace shekara. Akwai wani batu wanda ni na ba shi himma cikin wannan program ɗina, shine ilimi, domin ilimi shine arzikin ƙasa. Babban mataki da za ni ɗauka shine 'yan mata wanda suke karatu a ƙauye, in suka zo CCM babu sai eje garinsu, sai su tai wani gari su rasa wanda zai riƙe su. Uwaye su ji tsoro, sai su janyo su daga karatu su ba da su aure suna da shekara 13, 12, 14. To wannan zai kare insha Allahu. Niyyata shine 'yan mata na CEG na karkara za mu musu internat, za mu musu gidajen kwana inda za su samu abinci, za a kuma za ta kula da su, domin ko babu mai rikon su a gari, gwamnati za ta riƙe su.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an jima ku.
Comme partout ailleurs pendant les étapes précédentes de cette campagne électorale du président et candidat du MPN Kishin Kassa aux élections présidentielles du 27 décembre 2020, à Maradi aussi, les fanions aux couleurs du parti, des slogans en honneur de son Excellence Ibrahim Yacouba, la musique du parti ont été l'atmosphère réelle dans laquelle le leader du mouvement patriotique nigérien MPN Kishin Kassa a pris des bains de foule et animé un géant meeting à la tribune officielle de la capitale économique. Ils sont nombreux, les femmes, hommes, jeunes et représentants des partis amis, à abandonner leurs préoccupations pour venir affirmer leur profond attachement à l'esprit de clairvoyance qui anime le président Ibrahim Yacouba.
Na ji daɗi da yau Allah ya gama mu da ni da Ibrahim Yakuba cikin bainar jama'a. Da farko, mu mutanen Adan karkara, wagga jam'iyya ta kishin ƙasa ita ta haihe mu, kuma mun gode. Kuma na biyu, zan gaya ma duniya gaba ɗaya abin da yake tsakaninmu da 'yan kishin ƙasa, mu dai daga yau mun yahe su, ma muna son su yahe mu. Na uku, zan gaya ma duka al'umma da ke nan, 2016 na gaya ma President Ibrahim Yakuba, na ce mashi wanga masu iko ba su da amana.
Prenant la parole devant cette mobilisation exceptionnelle, le président Ibrahim Yacouba a estimé que le Niger cherche un devenir et une bonne direction. Et pour cela, il appelle les Nigériens à voter massivement en faveur de sa candidature.
Zance na na farko, zan yi tuni don in yi godiya ga MPN Kishin Ƙasa, militant ɗinmu da ke cikin ƙasar Nijar. Shekaran jiya an yi zaɓe cikin commune 266, mun yi takara cikin commune 142. Amma babu commune ɗin da ba mu ba su mamaki ba da yarda Allah. Kenan shekara 3 muna adawa da su o'o, shekara 3 suna bugun mu, suna zagin mu, suna so su kakkarya mu, amma shekara 3 kullum Allah na ɗaukaka mu. Wani wuri ma mun musu wani irin mugun kaye da ba za su mance ba insha Allah. Kuma wannan ya yi daidai da abin da 'yan Nijar suke nan suna yi. Sun yi tsammanin 'yan Nijar kaji ne, a watsa musu haci sai su je su shanye su mance. Sai muka ce musu, wannan kuɗi namu da kuka sace, wannan dukiyar gwamnati da kuka sace, in kun maido muna, kun ba mu halalin mu ne, mun canye, gobe ma za mu canye, kuma gobe ma za mu kada ku insha Allah. Kada wannan milki wallahi wajibi ne ga duk ɗan ƙasar Nijar yau, saboda halin da za su sa wannan ƙasa tamu idan mun ƙyale su ba wanda ya sani. Wannan taro da kuka gani suna yi, suna ƙulla kyalle ga wuya, suna sa drapeau, suna poster. Mugun abin yana can baya, ba ku iya sani, masu rakiyar su ma ba su san abin da ake ba. An kulle Nijar, an saida ta, sun riƙe ta, sun maida ta kamar kayan su, yi abin da suka ga dama. Ba mu bari, ba mu bari ya tabbata. Na gani wannan ƙasa saboda sun ruɗe, sun ji tsoro, ba abin da ba su yi a cikin garin ga. Sai kaga an zo bakin bureau de vote ana sayan ƙuri'a, ana gani kun ba mai magana. Sai ka gani a cikin daji sun sace akwatin zaɓe, ana gani.
Ba a magana. Wani wuri halbe mutane suke dan dai suna so da ƙari su riƙe wannan milki. Amma ina so in gaya muku, kas su ba ku tsoro. Sarkin yawa ya yi sarkin ƙarhi.
Dans toutes les localités visitées, ce fut une véritable marée humaine qui a déferlé pour accueillir la délégation du président Ibrahim Yacoubou. Une vraie démonstration de force qui réconforte le leader du Front patriotique qui se félicite de l'émergence de sa formation politique.